Amma Ubangiji ta'ala ya sa abin da kake aikatawa. Da yawa mutane sai tsammanin Allah bai sani ba ne, amma Allah ya sani. Allah ta'ala ka sani. Wa taqulu yadahu, hannunsa za ta yi magana, ana lil harami tanawaltu, ni kuma haram na jin dinga sa hannuna nake fama tabawa. Wa taqulu aynahu, idanun sai ce ana lil harami nazartu, ni kuma kallon haram na ta yi. Wa taqulu rijlahu, kafafuwansa sai ta ce ana lima la yahillu mashiku, duk abin da Ubangiji baya so nan na taka ta. Ni ne gidan gulma, ni ne kaza, ni ne annamimanci, ni ne gidan giya, ni ne kada kada da wake wake. Mutum ya tashi tarawa yana rausayawa. To ka sani rausaya da kai da rawar da kai, to jikin da zai ba da shaida ce da shi aka rawa, ko ba kai saka hana ba. Allah ta'ala ka sani. Sannan ya ce wai kullu farju, to yanzu nan duk wa'annan sun ba da shaida, to al'auran ka sai ya zo sai ya magana. Shi kuma al'auran sai ya ce ana fa'altu. Shikenan ba kana tsaye sai ka ji al'auran ka ya magana, ni na aikata. Shikenan asiri ya gama tonuwa. To yanzu ina masu cewa ai da tonan sirri da lahira na duniya kwanan lahira, akwai suna faɗa haka. Me yasa? Saboda sun jahilci lahira, ba su san me ke faruwa can. Wannan duniya gidan kariya, can fa gida ce ta dawwama ba, wanda har abadan abada tana nan. Sannan sai ke cewa wa yaqulu al-hafizu min al-mala'ika, ɗaya daga cikin mala'iku sai ce wa ana sami'tu, ni ma na ji abin da yake na ji. Wa yaqulu al-akhar, sai ɗayan mala'ika ya ce wa ana katabtu, ni kuma na rubuta abin da ya aikata. Ɗayan mala'ikan sai ce ni na ji abin da ya na kuma gani. Ɗayan sai ce ni kuma ni na rubuta abin da ya aikata. Ba shi ne Allah ya faɗa a cikin suratul Qaf ba? Qala qarinuhu rabbana ma ladayya ati ko alqiya fi jahannama kullu kafarin alim. Yace Ubangiji ga file din shi na fara, yanzu ka mutu, yanzu ga file din na kwan ga wajen Ubangiji. Sai Allah ce ku ɗauke shi ku jefa shi jahannama, saboda tunda aka ga file din ma ba komai a ciki, to wannan ba buƙata ba ta lokaci a kai shi.
ما يلفظ من قول.
To ka gani da zo an fara ko sai ce qala qarinuhu rabbana ma adghaytu. Shi dan sai zo ce Ubangiji fa ba ne na batar da shi ba, walakin kana fi dalalin ba'id, can da ma dan iska na same shi kuma na zan dora a kai yadda yake. Sai Allah ce la tattasimuna ladayya, kar ku yi kusuma a gabana, ni ba kusuma a gabana. Laqad wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, ai tintin an riga an gabatar muku da cewa in mutum ya yi kaza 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 zai same shi, ba an ga muku. Allah ce ma yubaddalu qawlu ladayya, in an zo gabana ba a canza magana. Wala wa ma ana bi zallamin lil abid, kuma duk abin da kaga ya same ka ba zalunta ka ne ba. Idan kaga Allah ya kai ka jahannama, adalci ne tsantsanta ya kai ka. In ko ka ganka a aljanna to rahamar Allah ce. Allah ta'ala ka sanya mu a cikin rahamar. Sannan sai ke cewa ya mala'iki suma ya kulu, wai sai ce wa yaqulu Allah ta'ala, Allah shi ma sai magana, sai Allah ce wa ana qala'atu wa satartu. Yanzu Allah da kanshi zai baka magana. Allah ya ce wa ana qala'atu, Allah ya ce ni ma na ganka da ido na. Allah fa da kanshi ya ce na ganka, sannan wa satartu, na rafa maka asiri, ban bari kowa ya san kai ba, na sitirce ka, ka fito cikin babbar riga. Allah ta'ala ka ci gaba da rufa mana asiri. Sun bai kulu Allah ta'ala, sai Allah ya ce masa ya mala'ikati, ya kuma mala'ikuna, khuzuhu, ku danko shi, wa min azabi aziquhu, yau zan dandana masa azabata. Ba shi ne Allah ya ce khuzuhu faghulluhu summa jahima sallu summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Allah ya ce ku kawo shi, ku Tanko shi, ku kawo shi gaba, zan dandana masa azaba yau. Faqad ishtadda gadabi, Allah ya ce yau fushi na ta tsananta a kansa, alaman qalla haya'uhu minni, fushi na ta tabbata ta tsananta akan wanda yake da ƙarancin kunya a gare ni, ba ya jin kunya. Ba shi ne ba duk mutumin da zai yi cire kayansa ya kasan bai jin kunya ba ka ba ne, ba ya jin kunya Allah. Wanda Usman radiyallahu anhu, wanda shine shugaban masu jin kunya na duniya baki ɗaya, yana wanka fa, wanka wannan Usman na aka ce yakan ji kunya ya dago bayansa, ya dago bayan sa ya watsa ruwa, yana jin kunya haka. Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, Abubakar ya shigo, annabi haka ya dan sa ya sa Wato ainihin irin ghetto ɗin. To cinyoyin manzo Allah suna waje haka, yana zaune yana shan iska. Abubakar ya shigo sai a gaisa. Umar ma ya shigo aka gaisa, dai yana zaune a haka. Yana jin Usman ya yi sallama, sai annabi ya masa ya gyaggyara kayansa. Sai ga Usman ya shigo. Sai sahabbai suka tambaye suka ce, ya Rasulullah, ya naka Abubakar ya shigo, kai baka ji baka gyara zaman ka ba. Umar ya shigo na kana haka, amma da Usman ya sallama sai baka ka gyara. Annabi ya ce, ta ya ba zan ji kunyan wa'inda mala'iku ke jin kunyansa ba. Mala'iku kansu ma suna jin kunyan Usman. To lalle wanda kunyar shi ta karanta, to Ubangiji kuma ba zai ji shakkan yi maka azaba. Wa tasdiqu zalika fi kitabillahi azza wa jalla. Gaskatawa haka yana cikin littafin Allah. Allah ya ce wa yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'maluna. Ranar da kafafuwansu, harsunan su za su ba da shaida da hannayensu da kafafuwansu ranar dangane da abin da suka aikata. Wa azamu zina bil ummi, ko wa azamu zina bil ummi, zina bil ummi. Mafi girman zina shine mutum ya zina da mahaifiyarsa. Ba haka ba? Yanzu kana tsammani a ƙasar nan yadda 'yan siyasa suke ta faman dambarwarsu da masu tsafi duk ba su aikata haka? Suna aikata haka. Sannan wal ukhti, da kanwa yar uwarka kai zina da ita, shine mafi girman zina. Wa imra'atul abi, da matan babanka, da matan babanka kai zina da ita. Wa bil maharim, kai ko kuma da wacce Allah ya haramta maka ka aure ta, kai zina da ita. Kanwanka, yarka, kanwan mahaifiyarka da sauransu. Wa qad sahha al Hakim, ya tabbata, man waqa ala zati muhramin faqtulu. Duk wanda ya fada kan wacce ya yi zina da wacce ya fada kan wata wacce take muharrama shi ne ya zina da ita, to a kashe shi kawai, shi ne hukuncin sa a musulunci, a kashe shi. Wa anil Bara, ya zo da hadisi daga Bara an qala qala ba'athahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila rajul. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi zuwa ga wani mutum, arrasa mar'atan abihi, ya je ya samu matan baban shi yi zina da ita. Annabi ya ce a kashe shi, an yi kutalahu, a kashe shi, wa ya khamis malahu, sannan a mai da duke shi kums. Wa nas'alullah al-mannana bi fadlihi an yaghfira lana dhunubana innahu jawadul karim. Allah ya yafe mana. Akwai wata da ta taba turo tambaya wanda abin ya faru ne haka, yaya hukuncin auren su? Ita yarinyar uban ya mutu ya batta, kanin uban sai ya ɗauke ta a matsayin marainiya, kanin uban ba wanda suke uwa ne uba ɗaya. To sai ya zama to yaron shi kenan yana son ita yarinya. Kaga akwai aure da suka rasa dan wa da dan kani kenan ko dan wa da yarwa. To saboda haka shi kuma uban tsohon alakwankwan ne, ina fata kun gane. Sai da ya kai ga shedan yayi nasara kuma ya zina da wannan yarinyar, yayin shi. Kaga muharrama shi ce. Shi da ake tambaya ya matsayin auren, tunda Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum ko minan nisa'i illa ma qad salafa. Allah ya ce kar ku auri matan da mahaifanku suka aura sai abin da ya wuce a jahiliya. Kuma shi dan duk da abin ya faru bai dina sai yarinyar ba. Ka san shi so kuma wani lokaci kuma makanta ne. Ya ka ce a matsayin auren da yanzu kai wani fatawa za ka bayar tambaye ka ya matsayin auren. Tunda yanzu ka je ka duba ka'ida ta tarihin aure, malamai suka ce saduwa shine aure ko kuwa? To amma tunda wannan ba ɗaura aure aka yi ba, to ai ba a kira shi aure tunda zina ne. Da haka ai yanzu ba ta haramta a kan shi ba tunda ba auren ta zina ne da ita. Wasu kuma suka ce a za ta haramta tunda har ya sadu da ita. To amma da hakika ba ta haramta a kan shi ba. Amma shi dai wancan ne ya gama zubar mutuncinsa, Allah ya kyauta. Al-kabiratul hadiyata ashara, kabira ta 11, al-luwat, luwaɗi, turka shi. Allah ya kyauta. Ni kalmar ma har kazanta take bani. Luwat. Qad qassa Allahu azza wa jalla alaina fi kitabil aziz. Allah ya ba mu labari a cikin littafin sa buwaye. Qissata qaumi Lutin, qissan mutanen Annabi Lut. Fi ghairi mawdi'in, A cikin wani guri da ba wato wajaje wanda ba wannan ba, min zalika qawli Allah ta'ala, daga ciki akwai faɗin Allah da Allah ya ce falamma jaa amruna, a yayin da al'amarin ya zo mutanen annabi Lut, ja'alna aliyaha safilaha, sai muka mai da garin upside down, muka kifar da garin, wa amtarna alaiha hijaratan min sijil. Lokacin da aka daga garin za a kifar da garin, sai aka biyo su da duwatsu daga sijil, tana bin su, tana raƙaƙa, tana wato ainihin raƙaƙa da su. To amma ya kamata mu ɗan kawo bayani akan yadda al'amarin annabi Lut da mutanen shi suka kasance. Ko da a taƙaice ne, ya kai an mala'iku suka zo garin, kuma ya kai mutanen nan suka shiga cikin wannan musibar. Ba ayoyi da dama ya faɗa, Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Da Allah ya ce wa lutan iz qala liqawmi a innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikum al-munkar wa ma kana jawabu qawmi illa an qalu tuna bi azabillahi in kunta min as-sadiqin. Annabi Lut yake ce mutanansa, menene ya sanya ku? Wa lutan iz qala liqawmihi, annabi Lut yake cewa mutanansa, a innakum lata'tuna ar-rijala aw ka innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Kun zo da alfashin da duk duniya ba wanda ya taba yin irin ta sai ku. A innakum lata'tuna rijala, yanzu kuna neman maza yan uwanku, sannan wa taqauna sabila, kuna yin fashi a hanya, wa ta'tuna fi nadikum al-munkar, ku zauna a ita gulman jama'a, ana yin sillanci ma fi. Allah sai ce kuma kana jawaba qaumi, duk da wa'azin nan da yi musu ba su ba shi ansan kuma ba face illa an la qalu tina bi azabina, in ka isa ka sai azaba Allah ta faru mana, in kunta min sadiqin, in kai gaske kake annabi. Da suka yi wannan magana, azaba ta zo ko da zuwa, sai gashi abin da suka yi fata ta same su ta zo ta same su. Ne Allah ya faɗa a can cikin wato ainihin suratul Tur ko wa hal ataka naba'u wa hal ataka naba'u dayfi Ibrahim mukramin iz dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Wajen Annabi Ibrahim suka fara zuwa, qala salamun qaumun munkarun, faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin. To daga nan sai su har dai zuwa fa basharuhu bi gulamin alim wa aqbalat imra'atuhu fi sarratin fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim qalu kadhalika qala rabbuki innahu huwal hakimul alim. Sai ce musu ne qala fama khatabukum ayyuhal mursalun. To yanzu kuma ina kuka ba? Sai suka ce qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. Mu daga nan an tura mu zuwa wani gari ne na mujrimai. Yanzu bayan bisharar da muka maka, to akwai sabuwar bishara ta azaba. Ila qaumin mujrimin linursila alaihim hijaratan min sijil, za mu je mu ɗauko duwatsu daga sijil mu sake musu haka. Musawwamatan inda rabbika, dutsen da aka ma alama da ka ganta ka san ba da duniya ba lil musrifin. Sai ce fa akhrajna man kana fiha min al muslimin min al mu'minin ko wa ma fa ma wajadna fiha ghayra baitin min al muslimin. Har dai zuwa dai ƙarshen aya. To kuma can cikin suratul Ankabut Allah ya ce wal falamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra. Lokacin da wato ainihin wa'annan ɗan saƙon na malaiku suka zo ma Annabi Ibrahim da sako, qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya, suka ce za mu halakar da mutanen wannan alƙarya, inna ahlaha kanu zalimin, saboda mutanen azzalimai. Sai Annabi Ibrahim ya ce musu qala inna fiha luta, kar fa ku je ku halaka su duka, akwai annabi Lut a ciki. Sai suka ce qalu nahnu a'lamu man fiha, ai mun san, mun fi ka sanin waye ke cikin garin. Lanunajjiyannahu, za mu tsiratar da shi wa ahlahu da ahalinsa, illa imra'atahu kanat min al-ghabirin, sai dai matarsa ita ce za a halakar da ita. A can cikin suratul Anbiya kuma Allah ya sake ba da labarin ya ce wa lutan atainahu hukman wa ilma, ko Allah ya ce wa najjaynahu min al-qaryati allati ta'malu al-khaba'is, ko Allah ya ce innahum kanu qauma sau'in fasiqin. Allah ya ce wa adkhalnahu fi rahmatina innahu min as-salihin. Allah ya kawo labarin. To a lokacin da ma mutanen nan suka kama hanyar ƙasan annabi Lut, suka tadda yarinyar annabi Lut a bakin rafi tana ɗiban ruwa. Suna zuwa sai suka ce mata, mala'iku kenan fa, amma a siffar mutane. Sai suka ce mata suna so za su shiga garin nan a ba su masauki.
Sai ita yarinya Annabi Lutu ita maza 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 ta samu mahaifinta. Ta ce ga wasu mutane suna so su shigo garin nan, kuma ga alamun mutanen kirki suna so a musu masauki. Ta ce kai kai, su shigo garin nan kuwa, saboda ya san halin mutanen garin. Da zarar sun ga sababbin mazaje sun shigo, to yanzu nan za a fara shirye-shiryen za a yi luwaɗi da su. To shikenan Annabi Lutu sai maza ya taso, yana zuwa sai ya gansu har ma sun kamo hanya. Ya ce na za ku je? Ce da Allah muna so ne a ba mu masauki a garin nan. Bai dai nuna musu cewa su mala'iku ba ne, su ma shi ma bai gane cewa mala'iku ba ne. Sai ke cewa kai, bai so kuma ya gaya musu kai tsaye ba zai ba su masauki ba. Ya ce garin nan ne sai a hankali, gari ne dai gaba ɗaya mutanen garin nan suna wulaƙanta gari. Garin ma dai ba da zama. Yana ta yi musu dai hannunka mai sanda ko sa fasa. Suka yi shiru suka ƙyale shi, suna tafiya yana musu. Yana tafiya suna bin shi a baya. Yana ta maganganu dai hannunka mai sanda, amma sun ke yadda su ce komai. Har suka shiga cikin gida, cikin dare suka shiga ya ba su masauki. Ita kuma mata ita ce wato ainihin kafira kuma azzalima. Wa daraba Allahu masalan imra'atan Nuha wa daraba Allahu lil ladzina kafaru imra'atan Nuh wa imra'atan Lut kanata tahta abdayn min ibadina salihayn, sai ce fa khanatahum. To ai shine fa khanatahum, sun yaudare su, sun cutar da su. Abinda take sai ta gaya musu an yi sababbin baki, a ce ku zo fa akwai sababbin kwastoma yau. Haka take yi. Ita matar tashi ta ce akwai sababbin kwastoma yau. To ranar ko ita gane an yi sababbin baki, sai ta maje ta yi ta sami mutanen gari ta gaya musu. Sai ga sun taso kuwa da azamarsu da ƙarfinsu, suka zo ƙofar gida suka yi cuturun. To Annabi Lutu na jin sai fito ya tara ƙofar gida. Ya ce na za ku je? Suka ce cike za mu shiga. Ce a ya dinga musu nasiha, yana alaysa minkum fikum rajulun rashid, a cikin ku ba mutumin kirki ne wanda zai tintintini ya koma. Su kuma da yakun suna zaune a cikin gidan, ba su ce komai ba, suna jin abin da ake yi. Ya ce la tu'zini fi dayfi, da Allah kar ku kunyatar da ni ku akan wayannan bakin nawa. Ya ai ga mata nan ma, haula ibanati in kuntum bi fa'ilina, ga mata nan da Allah ya halatta muku. Shine yayin shi suka ce to ai halatta ai luwadi da kai luwadi da matarka ta kan wannan aya. Ka je ka duba cikin littafin su, babi ne na musamman ta halatta luwaɗi da mata a cikin littafin shi. Kuma zan zo wata rana, zan zo nan tunda mun shiga wannan babin, zan zo zan karanta muku gani, zan ɗauko littafin zan karanta muku hadisan, za ku ji yadda suke bayani yadda ya halatta mutum ya taki mata shi ta dubura. Wai saboda Annabi Lutu ya ce haula ibanati in kuntum fa'ilin, wai nan ga sunan ya mata ne, in kuna so ku aikata, ku je ku aikata da su. Suka ce to ai luwaɗi yake. Kaga tsinanan mutane, Allah ta'ala ka shirye da su, amma kuma ba su fahimci aya ba. Abin da yake nufi kenan, yana nufin matansu da suke da suna aure. Ku je mana, ku je, Allah ya halatta muku mata, amma ya za a kurka zuwa maza? To suna cikin wannan har sai da Annabi Lutu yake cewa law annabi bi law bi Allah bi bikum quwwa aw awi ila rushidin ko ila rushidin rukunin shadid. Yace da ina da ƙarfi da na tunkure ku wallahi, amma na ga kun fi ƙarfi na baya da nahiya. Sai da ya magana mai kaushin tsiya, har sai da mala'ikun suka fusata suka ce kai ya ne su kawai, innahum lan yasilu, ba za su taɓa iya taɓa ba. To daga wannan magana da suka yi sai ya gane shi ashe mala'iku ne, shi sai ya zuba ya gane. To sai na faɗin wannan, suna faɗin wannan magana, sai kawai gaba da idansu sai makanci. Sai suka ce ma Annabi Lutu, to maza maza ka kama hanya ku bar garin nan cikin dare, da asassa za mu halaka da mutanen garin. Annabi Jibril, malaika Jibril shi ya tashi, duk ya nuna wasu da yasa duk suka makanci. Ya ce ma Annabi Lutu ya kama hanyar da ahalinsa masu imani su bar garin. Ya ce sai Annabi Jibril, malaika Jibril ya ce idan ka tafi, in kuka kama hanya kar kowa ya waigo, duk wanda ya waigo to bala'i za ta iya samun sa, duk yadda za ku ji ka koyi ga. Annabi Lutu yake cewa to ya za a yi mu bar garin cikin asuba? Kuka ce ba za mu haɗa a wannan nan, ya za a har mu bar garin kafin asuba ta yi? Sai ya ce musu to ai asubahin ma ai kusa take, saboda haka ku da su ci gaba tafiya. Suna ci gaba da tafiya lokacin da aka ce mala'ika Jibril, aka ce mala'ika ya sa fuka-fukansa sai da ya nutsar da ita cikin ƙasa, tun kasan ƙasa na ɗaya har zuwa na bakwai ne muke da shi. To sai da fuka-fukansa ya kai har ƙasa na bakwai, tallabo ƙasa.
Aka daga su annabi Lutu suna jin ihun mutane, amma ba da mawaigawa. Daga cikin wanda ta waiga dama illan ra'atahu, ta bi su ita ma, amma sai ta waiga ita. Illan ra'atahu kana fi min gami, tana waigawa ita ma sai na ta same ta. Aka ce sai da aka daga garin gaba ɗaya aka cincida ta, faja'alnaha safilaha aliyaha, faja'alna aliyaha safila fa amtarna alaihim. Aka daga aka ce sai da mala'ikun sama na ɗaya suka ji kukan karnuka da kuma caran zakaru da aka ɗago da su. Sannan aka ci da aka yi sama da ƙasan sosai, sannan aka mata upside down, kuma fa amtarna alaihim hijaratan min sijil, ga duwatsu yana ta faman bin su, aka kifar da garin. Wannan garin yana nan ta wajen Palestine, har yanzu garin aka ce ba shuka wajen, har yanzu garin haka yake, ba wani ko dabba ba ta rayuwa wajen. Ka je ka yi sacin ko bidiyo ne cikin YouTube za ka gaishe. Ka yi sacin ka sa Sodom ne ake kira ko? Ka sa shi da turanci, ka yi sacin nashi, za su nuna maka bidiyon wajen, za ka ga wajen ko ba dabban da ke rayuwa wajen. Saboda Allah ya fushi ma da kasan wajen, ba wanda zai sai rayuwa a wajen.
Ce ko ciyawa ne.
Ko cewa bai tsiro wajen. Ni na taɓa binciken wajen, na gani yayi. Za ka ga wajen, ka je ka yi sacin a cikin YouTube, za ka gan shi har bidiyon wajen an ɗauka. Mutanen kuma suka ɗauka kuma suna aikata laifin. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya same shi, ai min dini tabaqin hatta sarar kal ajad, wato ainihin an musu ruwan duwatsu daga wato ainihin ɗin, wato yimbu wanda aka dafa shi har sai da ya koma ya jawo ya koma dutse. Ay yatlu ba'dahu ba'dan, ay mandud yatlu ba'dahu ba'dan, ɗaya na bin ɗaya, musawwamatan an mata alama, ay mu'allamatan bi alamatin tu'rafu biha annaha laysat min hijarati ahli dunya. An mata alama da in ka ganta dutsen ka san ba dutse ta duniya ba. Duk wanda ta sama to za ta gama da shi. Inda rabbika, daga wajen Ubangijinka, ai fi khaza'inihi, daga cikin taskan sa ne, allati la yatasarrafu fi shay'in minha illa bi iznihi, wacce ba ta sarrafuwa ɗaya a wani abu daga cikin sa sai da izinin sa. Wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id, wannan fa azabar da aka mutanen annabi Lutu, wa ma hiya min az-zalimi hadhihi al-umma, sannan ita azabar iza fa'alu fi'lahum, duk wanda ya aikata aiki irin na annabi mutanen annabi Lutu, an yahilla bihim ma hallahu bi ulaika min al-azab, to sai ya sani cewa irin azabar da ya same su to bata yi nisa da shi ba, shi ma za ta iya zuwa ta same shi. Ina fata an gane, za ta iya zuwa ta same shi. Dan haka daga lokaci ya ko to ku saurara sati mai zuwa za mu zo mu karanto, kuma zan gaya muku alamomin da ake gane su waye yan luwaɗi. Zan gaya muku alamomin da ake gane ɗan luwaɗi, da ka gan shi da wayannan alamomin ɗan luwaɗi. Kuma za mu zo mu kawo irin illan da yake haifarwa ta fuskancin shari'a da kuma fuskancin likitanci ma. Za ku zo ku ji kuma irin bala'in da ake ciki a ƙasar nan ta harkar nan. Kuma za ku zo ku ji hatta shugabanni daga cikin shugabannin da suke jagorancin aksarinsu da yawa 'yan luwaɗi. Za ku zo ku ji. Allah ta'ala ku samu dace. Saboda haka za mu tsaya nan, in Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa ku biyo mu, za mu ci gaba da bayani illan wannan abun, za mu yi kakkausan magana sosai da kuma jan hankali akan wannan musiba. Allah ta'ala ka samu dace. Ba mai abin rubutu ne.
Wani suna da zai amfani da shi amma abin da za ka iya sace.
In ka sa kamar misali ka ce ka sa Sodom, Sodom ko the place of Sodom, to za su yi nuna maka bidiyo a YouTube. In kana da data ka shiga, za ka ga yana ta nuna maka shi wajen ga shi ne yadda wajen yake. Yana nan ta wajajen Palestine ne, inda balawai na suka yawa ta wajajen. To nan ne yake. To in ka je ka danna wannan cikin YouTube, in Allah da baka wajen da samu wajen. Shi kenan, Allah ya kuma sarki ya samu dace.
Haka.
اللهم صل.